Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu Allah yi wa tsohon gwamnan jihar Kano, gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje rasuwa, kamar yadda muke ɗauke da wani cikakken bidiyo tun bayan rasuwan tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Janar Muhammadu Buhari, shi ma yake fama da wato ciwon zuciya. Hakan ya faru ne biyo bayan da wato shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya tsige shi daga kan mukamin sa na ciyaman na jam'iyyar APC gabaki ɗaya, kamar dai da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'anin sa: "Kullu nafsin za'iqatul mautu", hakika dukkan wata rai dole ne sai ta ɗanɗana azabar mutuwa. Babu maganar mulki ko kuma wato kuɗi ko kuma wato wata karagar mulki da za ta dakatar da mutuwa a gare ka. Wannan dalili sa muke roƙon al'umma da su kasance masu imani da kuma tausaya bayan Allah. Kowa ya sani cewa tsohon gwamnan jihar Kano, gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a baya, haka zalika ciyaman shugaba kuma a jam'iyyar APC tun zamanin da shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ya ba shi shugaban wato jam'iyyar APC, kamar yadda daga bisani aka kama shi da almundahana da cin kuɗaɗen al'umma a jihar Abuja. Wannan dalili yasa aka bincike shi da kan mukamin nasa. Tun bayan da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya bincike shi da kan wannan karaga ta mukami, a wannan lokaci ne tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC ya shiga halin kaka na kayi, domin ko ya kasance cikin yanayi na rashin lafiya tun lokacin da aka zo jana'izar wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, babu shi a gurin, ashe shi ma yana can a ƙasashen waje ana kula da lafiyarsa. To fa a yanzu mun zakulo wani bidiyo da yake tabbatar da cewa tsohon gwamnan wato jihar Kano, gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ciyaman kuma na jam'iyyar APC, za ta iya yiwa ya rasu, kamar yadda yanzu muke ɗauke da wani cikakken bidiyo wanda kowa ya sani cewa ana ɓoyewa ne. Shi kansa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya ɗauki tsawon kwana 3 da rasuwa kafin aka sanar, domin ko ana tabbatar da bincike na likitoci da kuma hukuma da jami'an tsaro kafin a sanar da mutuwar manyan mutane. A yanzu yanzu za mu saki muku cikakken bidiyon wani matashi da ya tabbatar da cewa babu wani fastin ko alamun magana ko bidiyo na tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da yake karaɗa wato social media kamar yadda yake yi a baya. Wannan dalili yasa ake tunanin cewa shi ma riga mu gidan gaskiya. Al'umma da dama sun fito sun yi wa wasu daga cikin shugabannin ƙasar Najeriya da kuma masu mulki da masu faɗa aji da masu kaki akan cewa su kwatanta gaskiya da kuma adalci tare da taimakon al'umma, domin ko ta hakan ne kaɗai za su tsira a ranar tashin alkiyama. Idan har ba su yi adalci ba, to fa dole ne Allah sai ya ƙona su. Wannan dalili yasa bayan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya sauka daga mulki, wasu suke cewa za su taɓa yafe masa ba, domin ko suna ganin cewa shi ne zalunce su, ya cuce su tare da sa su a cikin matsi na rayuwa da kuma kunci na kuntatawa talakawan Najeriya gabaki ɗaya. Hakan yake bayyana cewa tabbas a yanzu idan ka mutu, in ka ci kuɗin al'umma, to fa ba za su yafe maka ba. Wanda a yanzu yanzu za mu saka muku cikakken wannan bidiyo kai tsaye na wani matashi da ya fito magana ta adalci da kuma fahimta akan rasuwar wato tsohon gwamnan wato jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kafin mu kai ga sako muku cikakken wannan bidiyo, muna buƙatar idan wannan shine farkon zuwan ku, waɗanda ba su dangwala mana subscribing ba, ku daure ku dangwala mana subscribing kamar haka gami da ƙararrawar sanarwa, domin ku hakan shine ke ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu a wannan ciya ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Bayan kun kallaci wannan bidiyo, ku daure ku yi sharing ɗinsa domin yan uwa da abokan arziki su amfana. Daga bisani sai kuma na comment a sashi mana comment don mu tabbatar da ra'ayinku. Ga dai cikakken wannan bidiyo kai tsaye ku kalla.
Jama'a, anya Ganduje bai rasu ba kuwa? Ku dai je ku bincika mana jama'a. Eh, ku binciki labarai da dama. Babu shakka labarin da nake ji a yanzu, Ganduje in ba ya jima da rasuwa ba, to yau ya rasu. Amma ku je ku bincika mana. Kusan irin wannan labarin ba kasafai nake kawo shi ba, sai ka ji ana cewa kamar yadda Hausawa suke cewa wai ba a ji mutuwar sarki a bakina ba. In ku je ku bincika mana ku gaskiya zai wuya ba ku ji Ganduje ya rasu ba. Kun san dama ba shi da lafiya na London. To Allah dai Ubangiji ya samu ji alkhairi. Wannan shine kawai. Fatan alkhairi, fatan kuna kala. Ku rubuta mana ra'ayinku a comment section.
To, kun dai ji wata magana mai harshen damo daga bakin wani matashi wanda ya bayyana cewa dai baya so a ji mutuwar sarki daga bakinsa, kamar yadda ya bayyana cewa ku dai binciki labarai domin ku yana da sahihanci da kuma tabbacin cewa ya rasu. Haka zalika ya kara da cewa a bincika labarai da dama domin ko babu shi babu ɗuriyarsa. Haka zalika ya kasance yana cikin matsanancin hali domin ko ba ma Najeriya gabaki ɗaya, wanda kowa ya sani cewa mafi yawancin shugabannin Najeriya Suna mutuwa ne a wani ƙasashe biyo bayan yadda suke ganin cewa babu ƙwararrun likitoci da kuma manya-manyan asibitocin da za su iya kula da su a faɗin Najeriya. Bayan rasuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, al'umma da dama sun yi Allah wade tare da tsinuwa da kuma tir da irin wannan baƙin mulki da ake na kama karya da kuma zalunta al'umma da tauye talaka haƙƙi. Gashi babu duk wani abu na taimakon na kuma jin daɗin rayuwa kamar ɓangaren ilimi da kuma lafiya da noma duk ya lalace. Haka zalika talakawa babu wani abu da suka fi fokusin a kai face su ci abinci, sarrafa kansu asiri. Wannan dalili yasa ƙasar take tangar-tangar, al'umma sun shiga hannun sari biyo bayan matsi da kuma tashin hauhawar farashi na kayayyakin masarufi tun bayan lokacin da shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fara mulki shekara ta 2023, inda tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya bashi ƙasar tana tangal-tangal, daga bisani shi kuma ya kifar da ita gabaki ɗaya. Al'umma da dama sun yi Allah wadai tare da ba da shawara da kuma wato gargaɗi akan shugabannin da suka gabata na cewa babu wani abu da suka tafi duniya da shi. Haka zalika Allah zai musu hisabi ne da iya hali da kuma taimakon da suka yi wa talakawansu. Babu wani abu da ya wuce ba ce ka taimaka wa talakawan naka. A cikin wannan bidiyo da kuka kalla dai kun ji maganganu daga bakin wannan matashi wanda shi ma fito wata magana mai harshen damu, kamar yadda yau tsawon wata 2 kenan babu shi, babu ɗuriyarsa, babu hotonsa, kuma babu bidiyonsa. Haka yake tabbatar da cewa akwai matsala, domin kuma fi yawanci wasu daga cikin shugaban Najeriya in za su rasu, to fa bidiyonsu da hotunansu suna bata da kuma jin labarinsu da ɗuriyarsu. Daga bisani sai dai ka ji an ce kawai sun rasu bayan binciken kwakwafi da kuma tabbatar da haka. Haka zalika mafi yawancinsu suna mutuwa ne ba a ƙasar su ba. Wannan dalili yasa al'umma da dama suke ganin cewa hakan taɓewa ne da kuma rashin sanin yanci da ba za su tanadi asibitocin da za su yi masu magani ba. To kuma dai menene, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Duk kuma nauyi da Allah ɗora mana, Allah ba mu ikon sauke shi. Su kuma waɗannan shugabanni, ga duk wanda yake fatan shirya ko kuma taimaka al'ummar talakawa, Allah ya taimaka masa shi ma. Wanda kuma yake da ninkufurci da kuma baƙin ciki tare da zalunta al'umma, shi ma Allah kai mana maganin sa. Wannan shine iya abin da muka sani. Muna so mu ji menene ra'ayinku a sashen mu na comment. Mun gode da sauraron shirin mu, ku huta lafiya.